Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Yana muke karanta muku littafi mai suna A Tsakanin So, wallafar Aisha Angel. Ko da suka ga mutanen nan sun tafi, sai Abrahaman ya fara share mata hawayen da ke zubo mata. Ya ce, "Ki haƙuri Angel. Insha Allah ba za su cin mana ba." Ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, "Ya Abrahaman, za su kashe mu. Ka taimaka ka cece ni, ba na so na mutu." Cike da lafazin tausasawa ya ce, "Angel, ke nutsu. Sannan kuma ki yarda da ni, insha Allah za mu tsira." Ya miƙe ya ja hannunta suka ci gaba da gudu. Gudu suke falfalawa sosai. Tun Rumana tana daurewa har ta soma kuka. Sau uku tana faɗuwa tana tashi har suka isa wani daji mai yawan bishiyoyi. Sautin gudu suka ji tare da sautin bindigu. Ya goya ta ya haye saman wata bishiya. Suka ɓuya a cikin duhun ransan bishiyar. Babu jimawa ƙartin suka cika wajen. A bishiyar da suke samanta a nan ogan ya tsaya ya ce, "Me kuke jira?" Kamar haɗin baki suka saita bindigu suna harbawa a sama da nufin su tsorata su idan suna kusa. Saura kaɗan Rumana ta saki ihu, ya yi sauri ya toshe mata baki tare da rungume ta ta yi lamuwa ƙirjinsa. Sun ga tashin hankali a wannan dare. Sai da suka wuce sannan ya goya ta, ya sauko suka yanki wani ɓangare na dajin, suka ci gaba da gudu ba tare da sun san inda suka nufa ba. Tun Rumana tana daurewa har abin ya ci tura. Ƙarshe ma sulalewa ta yi ta sume. Abrahaman ya goya ta a bayansa ya ci gaba da gudu babu ƙaƙƙautawa. Har gefen sallar asubahi yana gudu ba tare da ya san inda ya dosa ba. A nan ne kuma shi ma ƙarfinsa ya ƙare ya sulale a sume. A hankali Rumana ta buɗe idanuwanta ta tsinci kanta a wajen da bata san ko ina ba ne a tsakiyar daji. Ta zabura ta miƙe zaune tare da dafe kanta. Abrahaman ta gani kwance a gefenta a cikin wani yanayi kamar baya numfashi. Ta fashe da kuka tana girgiza shi amma baya motsi. Ta waiga gabas da yamma, ta waiga kudu da arewa, babu alamar wani mutum a kusa da su. Tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Ya Abrahaman, please kada ka mutu ka bar ni. Ka buɗe idanunka, zan faɗa maka gaskiya. Tabbas ni ce na rubuta waɗannan saƙonnin. Ni Romana ni ce na rubuta su. Amma sai dai ba abin da na rubuta ba ne a cikin zuciyata, domin babu sonka a cikin zuciyata kwata-kwata. Dukkanin abin da na rubuta a cikin wasiƙun ƙarya ne. Na rubuta ne domin in taimaka maka. Ka fahimci inda za ka samu za ta ƙaunace ka saboda Allah, kuma ta zauna da kai cikin aminci. Ina da tabbacin na Firdausi ko Halima za su ƙaunace ka saboda Allah, amma sai dai gano gaskiyar da kai ya lalata komai. A sanadin hakan ka raba ni da masoyina Adil." Kuka take sosai tana girgiza shi tana sumbatu. Duk ya ji ciwuka a kafafunsa da hannuwansa. Da sauri ta miƙe ta nausa cikin dajin. Nesa kaɗan ta ci karo da wata ƙorama. Ta nemi inda za ta ɗebi ruwa ta rasa. A ƙarshe sai dai ta ware gashin kanta. Sai da ta gama jiƙe shi da ruwan sannan ta koma inda yake da gudunta. Tana goga masa gashin nata da ke jiƙe da ruwa a fuska tana yarfa masa ruwa a jiki. Ya sauke ajiyar zuciya tare da buɗe idanuwansa. Da sauri ya zabura ya miƙe yana duban inda suke. Ya kama hannunta tare da rungume ta yana mai sauke ajiyar zuciya. Ganin haka sai ta fashe da kuka. Ya ce, "Insha Allah babu abin da zai faru da mu. Allah yana tare da mu. Kina jin yunwa?" Ta gyaɗa kai, ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, amma babu wani icen 'ya'yan marmari, babu gida a kusa. Ya miƙe tare da miƙar da ita, ya janyo gashin kanta tare da yi masa kitso guda ɗaya, ya yi masa gammo. Ya yane mata kai da mayafi, ƙafafunsu ciwo ne sosai, saboda dukkaninsu babu wanda yake da takalmi a yayin wannan gudun na ceton rai. Daga ita har shi babu wanda zai iya tuna inda suka bar su. Zaro wayar saye ya duba babu network, ya kama hannunta suka soma tafiya. Safiya ce da alama ba zai wuce ƙarfe 7 na safe ba. Sai da suka yi tafiya sosai sannan suka isa wata kasuwa. Motoci ne na haya, mutane suna ta zirga-zirga. Rumana ta zauna akan wani dakali tare da dafe cikinta tana hawaye. Yunwa take ji sosai, shi ma yunwar yake ji, daurewa kawai yake yi. Ta nuna mai koko da ƙosai tana mai ci gaba da kuka. Ya laluba aljihun wandonsa amma babu kuɗi a ciki. Fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Ba ni da kuɗi." Ta dafe cikinta tana mai ci gaba da hawaye ta ce, "Ya Abdulrahman, yunwa za ta kashe ni." Sai da ya ɗan yi jim ganin kukan take yi har lokacin ya miƙe ya soma tafiya yana dosar inda matar da ke koko da ƙosan take. Har ya ƙarasa gabanta sai kuma ya tsaya ya rasa abin da zai ce mata. Daga ƙarshe ya juyo ya zauna a gefenta ya ce, "Angel, ba ni da kuɗi." Wani ɗan saurayi ɗan kimanin shekaru 21 ne ya ƙaraso inda suke.
Da alama makaranta zai koma, yana goye da school bag ɗinsa babba da matsakaicin akwatu da yake jaye da shi, yana sanye da ƙananan kaya. Ya ɗaura rigar sanyi mai haɗe da hula a kai, sai da ya kalli Rumana sannan ya miƙa wa Abdurrahman hannu suka gaisa. "Ƙanwarka ce?" ya tambaye shi. Abdurrahman ya ce, "A'a, matata ce." Ya ce, "Suna na Abdulmalik, me yasa take kuka?" Abdurrahman ya ce, "Yunwa take ji kuma bani da kuɗi. Please ka sayi wayata ko kuma in yi maka transfer ta bankin ka sai ka bani kuɗi cash." Abdulmalik ya ce, "A'a, sai dai ka bani wayarka, na ga tana da tsada sosai." Da sauri ya miƙa masa wayar, Abdulmalik ya karɓa yayi dariya yana faɗin, "Kai, semester ɗin nan akwai chilling, lallai zan yi bala'i, sai na shiga top one na department ɗinmu." Sai kuma ya ce, "Me za ku ci?" Abdurrahman ya ce, "Koko da ƙosai." Abdulmalik ya yi dariya ya ce, "Kuma ka yarda ba zan yi maka ciko ba?" Da sauri Abdurrahman ya ce, "Eh, na yarda." Abdulmalik ya miƙe zuwa wajen mai koko da ƙosai suka yi ciniki, ta zuba masa ya kawo musu, ya zaro wayarsa yana selfie. Yayin da yake riƙe da waya Abdurrahman yana ƙara tabbatar da wayar ta fito a hoton. Abdurrahman ya miƙa mata robar da kokon yake ciki tare da ledar ƙosan. Da sauri ta fara ci har tana ƙwarewa kasancewar yunwa take ji sosai. Sai ta ƙoshi sannan ya ci sauran, ta dafe cikinta tare da durƙushewa ta fara kwarara amai. Sai da ta amayar da dukkan abin da yake cikinta sannan ta jingina da bango tana mai da numfashi. Ji yake yi kamar yayi kuka ganin halin da take ciki. Abdulmalik ya ce, "Subhanallahi, ba ta da lafiya ne?" Rumana ta ce, "Lafiya ta kalau, wannan abin ne ya saka ni amai, ko a gidanmu ba na sha, yanzu ma dan ba ni da yanda zan yi ne ya saka na daure na sha." Ta ƙarasa magana tana nuna robar kokon. Abdulmalik ya ce, "Shine kuma ka bari ta sha? Na manta ne kuma bata tuna min ba." Abdulmalik bai ce komai ba, ya miƙe zuwa wani shago, ya sayi ƙaton biredi ya koma wajen mai koko da ƙosai ya ƙara siyowa, ya dawo ya miƙa mata. Ta karɓa tana ci a hankali, saɓanin ɗazu da take ci hannu baka hannun ƙwarya. Abdulrahman ya ce, "Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi." Abdulmalik ya yi dariya ya ce, "Har da godiya bayan kuɗin wayarka kuke ci?" Abdulrahman ya ce, "Amma please ka bani SIM card da memory card ɗin, akwai muhimman document a ciki." Abdulmalik ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Zan yi tunani in gani idan ya kamata in baka su, idan kuma na ga bai kamata ba zan riƙe har da su tunda a yarjejeniyar cikinmu baka ce za ka karɓe su ba. Ina za ka je?" Abdurrahman ya tambaye shi. "Kano zan je." Ya ce, "Mu ma can za mu je amma bani da kuɗin mota." Abdulmalik ya ce, "Babu damuwa, zan biya muku kuɗin mota duk da dai a ƙosai da koko muka yi cinikin wayarka." Abdurrahman ya ce, "Mun gode sosai." Ya juya wajen Rumana da take sharar hawaye ya ce, "Ki daina kukan haka nan kin ji, ya ce zai biya mana kuɗin mota." Ta fashe da kuka ta ce, "Amma wayar ka fa?" Ya dafa kafaɗarta ya ce, "Babu komai. Sai in sayi wata tunda kuɗin sayan ba matsala ba ne. Mu ma gode wa Allah da muka tsira da ranmu. Dukkanin abin da ke cikinta yana a imel ɗina." Abdulmalik ya miƙe ya kutsa cikin tashar ya bar su da tsaron kayansa. Jim kaɗan ya dawo ya miƙa wa Abdurrahman ƙaton biredi. Abdurrahman ya karɓa ya miƙa wa Rumana ta karɓa. Sannan Abdulmalik ɗin ya ce, "Mu je ko?" Abdurrahman ya miƙe tare da kama hannunta ya miƙar da ita suna bin bayansa suka shiga mota. Suka zauna a sit ɗin baya, Rumana tana zaune a gefen window yayin da Abdurrahman yake gefenta, shi kuma Abdulmalik yana kusa da shi, yana ta ɗaukar selfie da wayar a hannunsa. Babu jimawa mota ta cika, aka amshi kuɗi, suka ɗauki hanyar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, yaro ko da mai kazo an fika. Daga Rumana har Abdurrahman babu wanda ya taɓa doguwar tafiya a motar haya. Jirgi suke hawa, doguwar tafiyarsu shine Katsina zuwa Batsari. Rumana tana cin biredin tana saka masa a baki tunda ya ƙi karɓa. Tausayi yake bata, ya wahala sosai amma ya fi damuwa da ita. Abdurrahman ya ce, "Abdulmalik, wani makaranta kake kuma wani course kake sannan wani level?" Sai da Abdulmalik ya yi dariya sannan ya faɗa masa. Sun yi tafiya sosai kafin motar ta yi parking a Kano, mutane suka fito. Abdurrahman ya kama hannun Rumana yana mata magana. Abdulmalik ya miƙa masa wayar ya ce, "Abokina, karɓi wayarka, cewa da na yi zan siya wasa nake maka da zolaya. Na gan ku ‘yan hutu ne, ba ku saba da wahala ba. Shi yasa na yi maka yawo da hankali har ma kaga ina ta dariya. Amma dukkanin abin da na yi maka, na yi maka ne saboda Allah. Na taimaka muku ne. Domin a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cikin taimakon bawa muddin yana taimakon ɗan uwansa." Muslim ne ya rawaito. Abdurrahman, a dukkan lokacin da kaga wani da yake cikin yanayi na taimako to ka tuna da wannan hadisin. Abdurrahman ya karɓi wayar ya ce, "Na gode sosai." Rumana da ta muna na zato a ɗazu sai ta ji kunya ta kama ta, duk da dai bata furta a baki ba, ta ce, "Mun gode sosai." Abdulmalik ya ce, "Mu je in tsaida muku keke napep. Sai ka faɗa masa inda zai kai ku ku yi ciniki in bashi kuɗin. Fatan kun iya cinikin ko?"
Abdulrahman ya girgiza kai ya ce, "Ban iya ba, ban taɓa hawa ba sai dai ita." Rumana ta gyaɗa kai ta ce, "Na iya cinikin, amma tun da ban san nisan wajen ba, ba zan iya ciniki ba." Abdulmalik ya yi dariya ya ce, "Babu damuwa, mu je sai in yi muku cinikin." Abdulrahman ya ce, "Da ka bar shi, zan sami mai POS in yi masa transfer sai in karɓi cash." Abdulmalik ya yi dariya ya ce, "Ka riƙe kuɗinka, ka bar ni in ƙarasa ladata, idan kuma baƙin cikin samun ladan kake yi min sai na ji." Abdulrahman ya girgiza kai ya ce, "Babu komai, mu je." Nan suka isa bakin titi, ya tsaida musu keke napep, ya biya musu kuɗin, sai da ya ga tafiyar su sannan ya tsaida keke napep ya hau zuwa makaranta. A gefen wani katon gida ɗan sahun ya yi fakin suka fito, yana ta mamakin yadda masu wannan gidan suka hau ɗan sahunsa. Abdulrahman ya kama hannunta, ya ƙwanƙwasa ƙofar da ke a gefen gate, mai gadi ya buɗe ƙofar, da sauri ya ba su hanya yana mamakin halin da ya ga mai gidansa a ciki. Ya rusuna tare da gaida shi, Abdulrahman ya jinjina kai kawai yana mai dosa cikin gidan, yana riƙe da ita. Mamaki ne kwance akan fuskar mai gadin ganin halin da suke ciki, idan ba idanunsa ba ne suka yi masa gizau, to kuwa silifas ne ya gani a ƙafafunsa da ciwuka akan ƙafafun. Suna shiga ya haura da ita saman bene zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan da ke gidan. Ya miƙa mata tawal tare da nuna mata banɗaki, ya ce, "Ki yi wanka kin ji?" Ta karɓa ta shiga banɗaki. Ya zauna a gefen gado tare da zaro wayarsa, kasancewar wayar a silent take. Duk kiran da aka rinka yi masa bai ji ba. Miss calls ne da yawa daga danginsu, 'yan uwa da abokanan arziki. Hankalin mutanen Katsina ya tashi sosai. Umma sai kuka take yi, Abu kansa daurewa yake yi. Adil bai samu labari ba, amma shi Ashram ya samu labari. Hankalinsa ya tashi sosai har ya kira Abba ya yi masa jaje. Momi ya fara kira, hankalinta a tashe ta amsa kiran. "Abrahaman, kuna ina ne?" Abrahaman ya ce, "Momi, muna cikin ƙoshin lafiya." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah," tana mai share hawayen da suka zubo mata. Daga daren jiya da aka kira ta aka sanar da ita halin da ake ciki zuwa yau, tashin hankalin da ta shiga baya misaltuwa. Shi ne kaɗai ta haifa, ba ta da burin rasa shi. Ga Rumana matarsa wacce take ɗauka tamkar ita ce ta haife ta, wacce ita ma ita ɗaya ce a wurin nata iyayen. "Kuna ina?" Ta ƙara tambayarsa, ya ce, "Gidana da ke Kano." "Wanne a ciki?" Ya ce, "Na biyu K Road." Ta ce, "Ok, yanzu security za su iso. Ina Rumana?" Ya ce, "Gata ta shiga wanka." Ta ce, "To shikenan, zan kira Dr. Nu'aima za ta zo ta duba ku. Sannan kuna hutawa ku hau private jet ɗinka ku yo Abuja." Ya gyaɗa kai kamar tana gabansa sannan ya ce, "Ok, fatan babu wanda suka ɗauka ko?" Daga ɗaya ɓangaren Momi ta ce, "Babu wanda suka ɗauka, ku dama suka zo ɗauka, Allah ya kuɓutar da ku." Har asuba suna ta harbe-harbe, amma cikin ikon Allah babu wanda ya rasa ransa, sai dai raunuka da mutane suka samu a wajen guje-guje. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah jin babu wanda ya rasa rayuwa." Ta ce, "Ka tabbatar kun dawo Abuja a yau." Ta ƙara jaddada masa hakan, daga haka suka yi sallama. Tana gama wayar da shi ta kira 'yan uwansu da ke a ƙauyen, ta sanar da su Abdurrahman da Rumana suna cikin ƙoshin lafiya. Sai dai babu wanda ta faɗa wa inda suke saboda tsaro. Cikin ƙanƙanin lokaci security suka zagaye gidan, wasu suna tsaitsaye a compound cikin shirin ko ta kwana. A ɓangaren Abdurrahman kuwa, yana gama waya da Momi ya kira Abba. Daga ɗaya ɓangaren Abba ya yi sallama, Abdurrahman ya rusuna kamar yana gabansa sannan ya amsa sallamar. Ya ce, "Abba, Allah ya kuɓutar da mu, ba su same mu ba, yanzu haka muna gidana da ke Kano, muna cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same mu." Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara tsarewa." Abdurrahman ya amsa da amin. Ya ba Umma wayar. Ta ce, "Abdurrahman, ya muka ji da wannan abu? Allah ya ƙara tsarewa." Nan ma ya amsa mata da amin ya ɗora da faɗin, "Umma, ku kwantar da hankalinku, muna cikin ƙoshin lafiya. Ba su same mu ba, muka gudu. Da safe muka hau motar haya zuwa Kano, yanzu haka muna ɗaya daga cikin gidajena da ke Kano." Daga ban ɗaki Rumana ta ce, "Ka kawo min hijab." Sai da ya toshe speaker ta wayar sannan ya ce, "Babu hijab. Kuma kar ki sake ki mai da kayan da kika cire." Ta fito ɗaure da towel tana mai turo baki. Ya kalle ta yana mai ci gaba da waya da Umma, suna ci gaba da jajantawa juna akan abin da ya faru. Yana mai sanar da ita yadda abin ya kasance. Da hannu ya yi mata alama da ta nufi inda yake. Ya janyo ta tare ɗora ta akan cinyarsa. Za ta yi magana ya ɗaura hannayensa akan labbanta ya ce, "Umma ce." Ya miƙa mata wayar ya wuce ban ɗaki. Daga ɗaya ɓangaren jin shiru Umma ta ce, "Abdulrahman." Jin muryar Ummar ta ta fashe da kuka ta ce, "Umma, ba su da imani, suka rinka harba bindigu." Umma ta ce, "To me na kuka? Ai godiya za mu yi wa Allah tunda ya kuɓutar da ku ko?" Rumana tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Umma, ki yafe min." Umma ta ce, "Rumana, babu abin da kika yi min. Tsakanina da ke sai dai in ce Allah ya miki albarka." Ta ƙara sautin kukanta tana mai faɗin, "Umma, ki yafe min."
Tausayinta ne ya kama Umma, dole ne ta ruɗe ganin wannan tashin hankali. Umma ta ce, "Rumana, na yafe miki, ga abban nan." Ta miƙa wa Abba wayar, ya ce, "Rumana." Rumana ta sake fashewa da kuka. Ta ce, "Abba, a tsorace nake, da bindigu suka je garin, kada su biyo mu nan. Abba, ka ce ya maido ni gida, ban so in mutu. Abba, ka yafe min dan Allah." Ya ce, "Rumana, na yafe miki, Allah ya miki albarka, kin ji?" Tana kuka tana bashi labarin yadda abin ya faru tun daga lokacin da suka jiyo karar bindiga zuwa guje-gujen da suka yi a daji, tana kuka tana labarta masa. Abraman ne ya fito yana sanye da rigar wanka, ya zauna kusa da ita tare da karɓar wayar. Ya jima yana magana da Abba kafin ya yi hangin kiran, ya saka ta a caji. Da kansa ya shafa mata mai, ya shirya ta tare da saka mata jallabiya fara. Ya sauka ƙasa, jim kaɗan ya dawo ya miƙa mata leda ya ce, "Ki shirya ki same ni a ƙasa." Ya sauka ƙasa zuwa kicin, ya zage ya girka musu jollof ɗin shinkafa wanda ya ji kayan lambu da naman kaza. Yana yanka kabeji ta shigo tana sanye da doguwar rigar da ya siya mata, ta rufe kanta da mayafi. Ta rungume shi daga baya ta ce, "Na gode sosai da ceton rayuwata da kai, da jajircewa da kai a kaina, ka riƙe hannuna baka saki ba." Abraman ya juyo da ita tare da yi mata masauki a ƙirjinsa ya ce, "Alhamdulillah, Allah shine abun godiya." Ya zaunar da ita akan kujera ya ce, "Ki zauna ki koyi yadda ake dafa dukan shinkafa, kin ji?" Dariya ma ya bata, ta ce, "Girkin maza?" Ya ce, "Eh, yau za ki ci girkin maza." Ta ce, "Allah ya sa ya yi daɗi dai." Can kuma sai ta ce, "Fatan ba za ka cika gishiri da magi ba." Ya ɗan harare ta ya ce, "Baki taɓa cin girki na ba ne?" "To da salon girkin Umma na yi amfani." Ta waro idanu ta ce, "Ai yau zan ci, amma ko ya yi daɗi ba zai kai na Umma na ba." Ya ce, "Idan ya fi shi fa?" Ta ware hannuwa ta ce, "Wasa kenan." Tun kafin ya gama girkin kamshi ya cika kicin ɗin, ta limshe idanu tana shakar kamshi mai daɗi. Ya zuba musu a plate ɗaya cokali biyu. Tana ci tana limshe idanu har sai da suka cinye abincin nan tas, saboda dama ba ƙaramin yunwa suke ji ba. Suka kora da ruwa, ta taya shi suka wanke-wanken abubuwan da ya ɓata, sannan suka wuce sama suka yi alwala, ya ja su sallah, suka rama sallolin da ake bin su. Ta fara lumshe idanu kenan wayarsa ta yi ƙara, ya duba ya ɗago ta ya ce, "Dr. Nu'aima ta zo, tana jiran mu a falo." A falo suka same ta, ta ɗauka babbar mace ce sai ta ganta budurwa. Nu'aima ta ce, "Daga gani wannan matar taka matsoraciya ce. Kada dai ta yi kukan allura." Rumanar ɗan banzan tsoron allura ta zaro idanu ta ce, "Allura kuma?" Nu'aima ta ce, "Eh mana, har guda 12, dozin guda kenan." Abrahaman ya ce, "Kin ga, rabu da ita, wasa take. Rumana, wannan ita ce Dr. Nu'aima, cousin ɗita ce, ni da ita abokan wasa ne." Nu'aima ta ce, "Don haka gwara ki saba, mu dai babu ruwanmu. Fatan jiya bata yi maka kashi a wando ba." Abdulrahman ya ce, "Sai ka ce ke?" Nu'aima ta ce, "Ai kuwa kowa ya san ni Nu'aima jaruma ce." Ya zauna a kan kujera yana faɗin, "Idan jarumai ba sa kusa ba." Sai da ta yi dariya sannan ta ce, "Oho dai." Sai da ta jajanta musu akan abin da ya faru sannan ta duba su ta yi treating ciwukan da suka samu, suka raka ta har mota. Ta ce, "To amarya, sai mun haɗe a Kaduna, gwara ki saba da mu. Domin idan muka saka ki a kwana baya kusa, kin kaɗe har ganyenki." Ya Abdulrahman, bye, Allah ya ƙara tsarewa. A tare suka amsa da amin. Ta yi wa motar ta ki ta fice. Rumana ta sauke ajiyar zuciya ganin matakan tsaro da ke tsaye-tsaye a compound ɗin. Suka koma ciki, yana riƙe da hannunta suka haura sama. Ya kashe wayarsa tare da kwanciya, ya yi mata makwanci a kan ƙirjinsa. Ta fara mutsu-mutsu, ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri ki bar mu mu yi bacci." Ta yi lamo, babu jimawa kuwa bacci ya yi awon gaba da su. Sun yi bacci sosai sai da maraice sannan suka farka suka shiga kicin a tare. "Me zan girka miki?" Ya tambaye ta. Sai ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Alala." Ya ce, "To shikenan, ki zauna abinki, yanzun nan zan girka ki cikin ji." A natse yake komai, tana zaune tana kallon sa har ya gama, ya zuba musu suka ci, suka wanke abubuwan da suka bata, suka koma sama suka yi wanka suka shirya, suka hau private jet ɗinsa zuwa Abuja. Momi tana tsaye a compound, Rumana ta balle murfin motar ta ruga da gudu ta rungume ta, tare da fashewa da kuka, da muryar kuka ta ce, "Momi, na tsorata, a tsorace nake, suna da bindigu suka yi ta harba mana." Abin ya taɓa ta sosai, ya saka mata tsoro matuƙa. Momi ta rungume ta tana babbaga bayanta ta ce, "Daina kukan kinji, ai komai ya wuce." Abrahaman ya karasa ya haɗe su baki ɗaya ya rungume su yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Kiran sallar isha'i suka jiyo, a banɗakin da ke falo ya yi alwala ya wuce banɗaki yayin da Rumana da Momi suka wuce saman bene. Bayan sallar isha'i ya tsaya yana gaisawa da makotansu da suke jajanta masa akan abin da ya faru.
Wannan ya sa ya jima bai dawo ba. Ko da ya shigo, a dining table ya same su, ya ja kujera ya zauna. Karfe 10 na dare Rumana tana bacci a ɗakin Momi. Abdulrahman ya shigo ya ce, "Har ta soma bacci?" Momi ta ce, "Eh, yana mata allura, bata jima ba ta yi bacci. Abin ya tsoratar da ita sosai, shi yasa take ta firgita." Ya ce, "Haka ne Momi, sai da safe." Ta ce, "To Allah ya kai mu. Gobe ƙarfe 10 jirgin ku zai tashi zuwa Paris." Abrahaman ya ce, "Amma Momi." Ta ce, "Ka ga malam, dakata. Idan kuka je sai ka ga ta manta da abubuwan da suka faru." Ya jinjina kai ya yi mata sai da safe, ya juya ya fita. Rumana ta samu bacci sosai sai da gari ya yi haske sannan ta farka. Momi ta dube ta da kulawa ta ce, "Sannu kin ji, tashi ki je ki yi wanka, ki yi sallah, ki yi karin kumallo. Karfe 10 jirgin ku zai wuce zuwa Paris." Rumana ta ɗan yi jim sai kuma ta gyaɗa kai, ta duro daga saman gado ta nufi banɗaki. Momi da kanta ta kai su airport, sai da jirgin su ya tashi sannan ta juya ta koma gida. Rumana ta kama hannunsa ta ce, "Abdulmalik fa?" Ya ce, "Na yi magana, zan samar masa makaranta a London, karatun likitanci, tunda karatunsa a nan bai yi nisa ba." Ta gyaɗa kai ta yi lamo a jikinsa. Bacci ne ya yi awon gaba da ita, tana manne da shi. Sauti kaɗan yake sakawa abin da ya faru ya dawo mata yayin da jikinta yake ɗaukar rawa. Ko da suka sauka, manya-manyan motoci ne suka ɗauke su zuwa villa ɗinsa da ke a ƙasar. Sai da suka rama sallolin da ake bin su suka yi wanka, sannan ya shiga kicin ya haɗa musu abinci. Ta ware idanu tana kallon abin da ya girka, ta ce, "Menene wannan?" Ya ce, "Abinci mana." Ta zaro idanu ta ce, "Abinci dai?" Ya ce, "Eh, ki ci, zai yi miki." Ta kalli abincin ta ƙara kallonsa ta ce, "Anya kuwa?" A ranta tana tantamar anya kuwa zai yi daɗi. Ita fa ta fi gane shinkafa da wake, tuwo, awara, dambu duka sun fiye mata. Sau biyu tana gwada cin abincin tana fasawa, har ya gaji ya ciko cokali ya nufi bakinta da shi. Ta kalle shi ya gyaɗa mata kai. Ba dan ranta ya so ba ta buɗe baki ya saka mata. Wani daɗi ne ya ziyarci harshenta. Ta lumshe idanu tana kaɗa kai ta ce, "Kai kuma fa yayi daɗi." Ya dungure kanta ya ce, "Ai dama na faɗa miki, ke ce dai kika tsaya tsoro." A tare suka ci har ma ta fi shi loma. Ko da suka gama ta tattara abubuwan da suka bata ta wuce da su kicin, ta bar shi a falo yana amsa waya. Ta wanke abubuwan da suka bata sannan ta fito ta same shi yana kallo. Ta zauna kusa da shi. Ta marerece fuska ta ce, "Ka kira Umma." Ya ce, "Yanzu dare ne a can, amma da safe zan kira miki ita." Gyaɗa kai ta yi, ya dube ta ganin tana limshe idanu ya ce, "Bacci?" Ta girgiza kai, ya ce mata, "Okay." Bayan wasu awanni ya kira mata Umma suka gaisa. A tare suka yi wanka suka kwanta, bacci ya awon gaba da su. Washe gari da safe bayan sun gama karin kumallo suka shirya, suna tafiya akan titi yayin da masu tsaro suke nesa da su. Ya siya mata burger tana ci suna tafiya hannuwansu manne da juna. Ta ji daɗin zamansu a ƙasar sosai, sun yi yawo sun ga gari. Ya kai ta shopping malls, restaurant, ta ci abincinsu sosai, sun je sinima, sun je bakin teku, har art gallery da museums duka sai da suka je. Satin su 2 a Paris suka yi packing kayansu suka dawo Abuja, suka ƙara hawa wani jirgin zuwa Kaduna, inda suka tarar ana sabon biki. Su mutanen Kaduna sai a lokacin ne za su yi taron bikinsu, dangin mahaifinsa waɗanda suke a ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya duk sun hallara. Family estate ɗinsu ya cika da dangi na kusa da kuma na nesa. Dangin mahaifinsa yawa ne da su, gida ya cika da dangi. Aka wuce da ita ɓangaren Uncle Tanimu, ƙanin mahaifinsa. Matarsa wacce suke kira da Anti Jamila mace ce mai mutunci da fara'a. Tun a ranar Rumana ta ji wannan family sun burge ta saboda haɗin kansu. Ɗaki guda Anti Jamila ta ware ana mata gyaran jiki. Fatar ta yi fresh, ta yi laushi, sai glowing take yi. Kullum cikin ƙamshi take yi, duk inda ka gifta ƙamshi ne yake tashi. Ga kayan gyaran jiki take ɗarka mata. Lokaci zuwa lokaci trauma na abin da ya faru yana dawo mata. Motsi kaɗan yake razanar da ita. Hayaniyar bikin ce take dawo mata da abubuwan. Ta fi gane zama waje wanda yake shiru, a yanzu ba ta son hayaniya ko kaɗan. Tana zaune a gefen gado ta yi zuru. Ya shigo ta yi firgigit, ya zauna kusa da ita ya kama hannunta yana murzawa a hankali ya ce, "Ina kwana?" Bata amsa masa ba sai cewa da ta yi, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Ya miƙa mata IV da ke a hannunsa, wacce take ɗauke da programs ɗin da za su yi. Henna day, football, bridal shower, dinner, traditional day, family day, snacks day, awara day, sai kuma wa'azi da za a yi guda uku. Ta cika da mamakin waɗannan tarurruka wanda idan ta cire wa'azi sauran za ta iya kiransu duka ɓarnar kuɗi ne. Ya ce, "Aisha, Nana Firdausu da Halima suna akan hanya." Ta murmusa ta ce, "Kai, amma na ji daɗi." Ya ce, "Yau wata waje na damuwa ta ɗaya da ke kin ki bayyana min gaskiya akan ke ce kika tura sakonnin nan ko ba ke bace." Har ga Allah ba ta son yana maido da wannan maganar, don haka bata tanka ba sai girgiza kai kawai da ta yi. Yara ne suka banko ƙofar suka shigo da gudu.
Ƙarar banko ƙofar yana shiga kunnuwanta, ya tada mata trauma na sautin harbin bindigu. Ta toshe kunnuwanta yayin da take jin sautin harbin bindigu yana dawo mata a kai. Baki ɗaya jikinta ya fara rawa, ya rungume ta, ta fara ƙoƙarin fusgewa tana ihu tana faɗin, "A'a, mu gudu, za su kashe mu, mu je mu ɓuya." Kallo ɗaya ya yi wa yaran suka fita da gudu. Najuwa ta shigo tana ba shi haƙuri, ba su ga lokacin da suka hauro ba. Abdulrahman ya gyaɗa mata kai, ta juya tare da ja musu ƙofar. Yana ta bubbuga mata baya a hankali yana mata karatun Alƙur'ani a kunnuwanta. Tun tana fusge-fusge har ta yi lamo, ya ji shiru, yana dubawa ya ga ta yi bacci. Ya kwantar da ita tare da ja mata bargo. Ya fito a falo ya samu Najuwa tare da Anti Jamila. Ya zauna ya ce, "Ta samu bacci." Anti Jamila ta ce, "Alhamdulillah. Ina ciki ban ji haurowarsu ba, baiwar Allah kenan. Haka nan sun tayar mata da hankali." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.